أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambayoyi da amsoshi kai tsaye kamar yadda muka saba da ranar Alhamis. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimi. In a sallah ne sai jimamu sun ce bala wa nahnu ala zalika min shahidi, cewa wannan a ƙarshen su tini da kuma wallahu rabbul alamin bayan karanta suratul mulki, cewa Allahu rabbul alamina. In an ce faman ya'tikum bima'in ma'inin, sai ma musu ce Allahu rabbul alamin, ko mai karatu ya faɗa. To waɗannan ana sunanta haka ne ta babin tadabburi a Alƙur'ani, wato mutum yana biya Ƙur'ani yana tadabburi. Ibn Abbas yana cewa duk inda annabi yake sallah, in ya zo wata aya da ta ce ta neman gafara, sai ya nema in yana sallah, ta nemi na azaba, sai ya nemi tsari da azabar. Ba nufin wai cikin karatun Qur'ani ne, tadabburi ne. Misali in ya zo afala yatubuna ilallahi wa yastaghfiruna, Allah ke tambaya, shin wai ba za su tuba wa Allah ba ne kan su yi istighfari? Kaga ai mai tadabburi dole a nan zai ce astaghfirullah alazim min kulli dhanbin wa atubu ilai kafin ya wuce. Tunda tambaya Allah yake, sai ka wuce baka kuma tuba din ba, kuma kai magana cikin wanda ake tambaya. Kaga suka ce ya Ubangiji, na tuba maka kuma na nemi gafaranka. Misali wani sai ka zannu na bika khair ya rab. Wannan duk cikin tadabburin Qur'ani, ba yana nufin cikin Qur'ani ba ne. To wannan kuma na ƙarshen suratul Tini tambaya Allah ya shi. Yadda ce misali cewa shin Allah bai fi dukkan masu hukunci iya hukunci ba? Sai kawai a wuce a shiru ba amsa. Sai a ce bala, haka ne. Wa nahnu ala zalika muna shahidi, haka ne, Allah ya fi duk masu hukunci hukunci, mu ma muna cikin shaidu, mun shaida haka. Shine fassaran wannan. Wa nahnu ala zalika ba inda ake cewa qul ara'aytum in menene in asba ma'ukum gauran, shin kuna ganin Allah ya Rasulullah ka gaya musu, shin in asba ma'ukum gauran, idan ruwanku ya kafe ya tsaya ya daina, in na rijiya ne ya kafe, in na mai gudana inda kuke ɗibar ruwa ne ya kafe ya tsaya ya daina ruwa ya daina zuwa, shin faman ya'tikum bima'in ma'in, wa zai zo muku da ruwa wanda zai riƙa bulbula wanda za ku ɗiba ku sha tunda wancan ya kafe? Ya za ku yi? Me za mu ba da amsa? Mu ce Allahu rabbul alamin shine zai kawo ruwa. Wa zai kawo ruwa in ba Allah ba? Shine. To haka shi ma wannan karatu yake na irin ƙarshen wannan surori, kuma yana cikin sunna ana karanta, in liman ya karanta ya zo wurin sai mamu su ce, in ya ce alayhi sallahu bi akan ake, sai mamu su ce bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Fa bi ayyi hadisin ba da yumin, sai ce amanna billahi ko amanna billahi, duk da irin waɗannan. Akwai hadisi na Sayyidina Abu Huraira wanda al-Imam Ahmad ya rawaito a Musnad Abi Huraira wanda yake ishara da wannan. Abu Dawud Sijistani shi ma ya rawaito a Sunan, a Kitabus Salah, cewa a sallah din in an ƙare sai a ce sai a ƙarasa da irin waɗannan. To wannan da yake na wallahu alam. Sai tambaya ta biyu, ya ce shi mai tambaya na biyu yana cewa miji ne ya ce wa matarsa idan kin fita a bakin aurenki, to sai ta fita, to shin auren ya ƙare ne baki ɗaya?
Irin wannan shika ana ce masa at-talaqul mu'allaq, haka malaman fiqh suke kiransa, ratayayyen saki wanda aka rataya shi da aikata wani abu. In ta aikata abun ta saku, in ba ta aikata ba aure na nan. In ya ce in dakhalti hazal baita fa anti taliqun, ko in kharajti min hazal bait fa anti taliqun, in kin shigo gidan nan kin shikenan kin zama sakakkiya, auren ki ya mutu, ko kuma in kika fita kin zama sakakkiya. Da shika da aure da yantar da bawa. To wannan kenan. Sai in ya so a tambaye shi a jiya saki nawa yake nufi, amma dai saki kan ya auku. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan shine. Sai ɗan uwa nan ma har yanzu wani cikin yan uwa yana tambaya menene halascin family planning, ƙayyade iyali da child spacing a musulunci. To wannan innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Idan saboda zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa mutane ba sa iya ba da hukunci kai tsaye, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Jabir dan Abdullahi al-Ansari yana cewa kunna na'zilu wal Qur'anu yanzil. Mun kasance suna da wani dabara da suke in ba sa so mace ta ɗau ciki, suna ce masa azlu. Wato in wani abu ya haɗa su da abin da ya shafi kaman kuyangin su waɗanda suke ba launin su ɗaya, ba sa so su haifar musu 'ya'ya. Ya ishe sai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sallam, me hukunci wanda ya ce a fa'altumuha, har kun aikata haka? Yace to ma min nafsin ka'inatin illa wa hiya ka'inatun ila yawmil qiyamah, aw kama qala in ma za ma'ana. To bari in ga muku, daina wahal da kanku, duk ran da Allah ya rubuta sai ta zo duniya, to ba wanda ya sai tsaida ta sai ta zo. To amsar da Annabi ya ba masu ƙayyade iyali kenan. Sannan kuma da child spacing ɗin da sauransu. Amma in akan dalilai ne na lafiya, likita ne ya lura matar za ta wahala ko ɗan ko wani abu ne, to nan likita in ya faɗa za a bi masa, saboda fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Likita shine ahlul zikri, abin da ya shafi lafiya. In ya faɗa dole a ji abin da ya faɗa sai a duba. Amma dai na sha faɗa abin wani lokaci yana da ban dariya da ban mamaki. In aka ce mu ƙayyade iyali, mu ƙayyade iyali, mun fi yawan aihuwa, eh haka ne. To amma abin da zai baka mamaki, sai ka zo ka samu yaran da aka haifa da yawa ɗin a garin da aka fi kowa yawa a Najeriya, waɗansu daga garuruwa wani yanki na Najeriya sun zo sun sace yara, sun je sun canja musu suna, sun canja musu addini. To shin in 'ya'yan nan matsaloli ne, su tsaban kwaɗayin matsala yasa suka kwashe yaran suka tafi da su, don su je su ma su samar wa kansu matsalar da mu ba mu da ita, da su ba su da ita, mu muna da ita ta mana yawa? A'a, za su je su canja yaran daga liability su zama assets, su tashi daga nauyi su zama kadara. Abinda mu muka kasa yi wa kanmu su za su je su, muka kasa yi wa yaran namu su za su je su musu, wajen koya musu sana'o'i ko sa su a makaranta, su zama dai wani jari da za su zama wani abu su gina ƙasarsu. Kuma ranar zaɓe su fito da su su ci zaɓe. Da aka sai zama mu da aihuwa su da kwashewa kenan suka yankin su, a'udhu billahi. To kaga wannan abu bai daɗi ba. Inda aihuwa matsala ne, ba za a zo a gamsar da ku a ce ku rage aihuwa, kuma wani zai kwashe 'ya'yan ya ce bari ya kwashe matsalar ya kai yankin shi, a ce Aisha ta zama ciwo ma. Kaga wannan ai a'udhu billahi, Allah ya sauke. To wannan kenan. Da haka gara mu nemo mafita na dindindin ga matsalar mu na zamantakewa, mushkilar mu na zamantakewa a matsayin mu na al'ummar musulmi. Idan za mu tattalo yaran mu riƙe su, mu koya musu tarbiyya. Yaro da ka haife shi nan, yana lokacin da yake ƙarami yana da dama ya zama shugaban ƙasa, yana da dama ya zama babban shehin malami da baka masa a karatu, yana da dama ya zama wanda ya fi kowa kuɗi, saboda yaro ne. Duk abin da waɗancan ɗin suka biyo yanzu haka yana iya saita kwalta ya kamo hanya yanzu. Amma in ka samu iri na wanda ya kai shekaru na, ai kaga sai dai haƙuri, abin da ya zama haka za a haƙura da shi kawai. Misali, abin da ya iya shi ya iya. Ba ka zo koya mun abin da yaro za ka koya masa yana shekara 7, 10, zai zama wataƙila an makara. Sai dai wanda na iyan shi na iya misali.
Amma yaro ƙarami yana da daman zama komai ne a lokacin sa abin da aka zaɓa. To ya za a ce yaran da aka ba mu dama su zama komai, don me ba za mu tsaya mu karanci mushkilolinmu da muke fama da su, sai mu saita yaran a matsayin maganin mushkilolin ba? Tunda yanzu duk wanda ya girma kace zaka saita shi maganin mushkila, kama kara, ya riga ya iya wani abun daban, ya zama abin da yake son zama, baka saka saita mar ƙwaƙwalwa ba. Amma yaro ƙarami fa, duk yadda ka so ka ce shi ya taso a matsayin mai faɗa da matsaloli, mai faɗa da mushkilolin da ya dame mu, ya zai yi maganin su shine damuwansa. To kana saita shi. Shi yasa ka ga yaro na da ƙiriniya, na da karambani, na da kama cin ya kama nan, dan me yana Allah a nuna mar abin yi ne. Shi ya gaji da jira, gani yake duk duniyar nan zai ɗaga ta. Ƙaramin yaro sai karɓi kullum motar ka ce zai tuƙa. Dan me? Saboda gani yake kawai kamar ma kai baka tuƙin da sauri, kuma ba wani abu ba ne shi zai iya. To a yadda ya ce zai karɓi kullum motar, wallahi ko jirgin sama ka bashi sai ya gwada, sai dai a je a yi hatsari kawai a tafi, amma gwadawan zai. To irin wannan jarumi yana ƙarami mai ƙwaƙwalwa, shi ya kamata a saita shi ya zama ya fuskanci mushkilolin jama'a, a koya masa yadda zai jawo jama'a jika, ya gyara su, ya gina su zama mutane. To in kowanne yara 100 suka ginu, kowa yana neman wa zai gina kuma a cikin 100 nan, ka gane yara 100,000 nawa za a samu misali. To irin wannan dai shine ina ganin kamar, wallahu ta'ala alam. Sai mai tambaya na biyu yana tambaya yake cewa shin wai za a wai shin waye za a tambaya dangane da tarbiyyan yaro? Da farko ya ce, shin haƙƙin karantar da yaro na waye ne? Shin sannan wa za a tambaya dangane da tarbiyyan yaro? Shin in mutum ya kai ɗan shi makaranta sai kuma baya biyan kuɗin makaranta, shin ko ranar lahira zai biya malaman makaranta a haƙƙoƙinsu? Shin ya halatta idan malami ya yi kuskure wajen hukunci wa yaro shi ma a zane shi? Shin malami yana da haƙƙin biyayya akan yaro? To ya rubuto jawabai masu tsawo cewa a yi kira zuwa ga iyayen yara. Anyway, bari mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Na farko da ya ce tarbiyyan yaro, shin haƙƙin karantar da yaro na waye? Haƙƙin tabbatarwa yaro ya yi karatu, abincinsa da abin shansa da karatunsa da tarbiyyansa duk yana kan iyaye ne, musamman ubansa, yana kan uban ne, don da shi da uwar duka suna haƙƙin uban ne. Ya wajaba ya masa waɗannan duka, in bai masa ba Allah zai tambaye shi, Allah ya ba shi amana bai riƙe ba. Sannan kuma cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kaga wannan komai sai an tambaye shi har da na yara. Shin waye zai da me? Saboda hisabin da bai yafewa akuya mai ƙaho ta tunkuɗi tinkiya mara ƙaho, amma saboda adalci Allah ko an bar su fa za su zama ƙasa ne, ba aljanna ba wuta. A cikin tumaki da awaki ba ɗan aljanna ba ɗan wuta, ko an rama ƙasa za su zama, amma saboda adalci na Allah ba zai mai da su ƙasar ba, sai ya sa wa tinkiya mara ƙahon nan kawai ce ta rama tun kuɗin da akuya ta mata a duniya. Mahaukata fa, dabbobi da ba su da hankali, amma sai an musu hisabi an rama tun kuɗi tun kuɗi. To ina ga kuɗin malamin makaranta ka ce ba za a biya ba? Ai dole a biya. Da haka wannan dole ya biya a filin kiyama, tunda haƙƙi ne, matuƙan malaman ba su yafe ba. A abin da ba yafe wa akuya ba, yaushe iyayen yara suka ɗauka su za a yafe musu in ba su biya kuɗin makaranta? Dole su biya, in ba ka ba akwai haƙƙi a kansu a lahira. Shi kuma bashin lahira, bashin duniya, tun daga kabari ake gana mutum azaba akan bashi in bai biya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da in ka mutu da bashi ma ba zai ma sallah ba, sai an samu wanda ya biya bashi, sai dai ya ce ku je ku sallaci mutumin gawan ku, ni ba zan mar sallah ba. In ba a samu wanda ya biya bashin ba, ba za a yi ba. Sai an samu sabi ya sallah, ni zan biya, sai a mar sallah. Daga baya da aka samu yalwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa man mata wa taraka malan fali ahli wa li warathati, wa man mata wa taraka dainan fa ilayya wa alai. Wanda ya mutu ya bar dukiya a bawa danginsa su gada, wanda ya bar bashi a zo wajena ni zan biya. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan.
Shin ya halatta idan malami ya yi kuskure wajen hukunci wa yaro shi ma a zane shi? A'a, ba zai yi a zane shi musamman a gaban yaran ba, ba za a zane shi ba. A dai kau da yaran, kar ma a masa faɗa ko a gaban yaran, ko nuna ma ya kuskure a gaban yaran kar a idan za a koya musu raina shi. Sai a kore su tafi, in sun tafi a ja shi gefe tsakanin manya a masa faɗa, a nuna masa Annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam duka mai raunana, ya hana duka a kai, ya ce a kiyayi ido, a kiyayi bulala inda za a kusa da idon mutum ko wani abu. A dai gwada masa, a masa faɗa. In abu ya zama da rauni ne, ya ji yaro ciwo, jini ya zuba, to nan kuma ya zama kisasi. Dole sai iyayen yaron ko auliya'u ko waliyansa su yafe cewa wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis wal juruha qisasun. To nan ne. To amma tunda kuskure ne, sai a yafe din. Faman tasaddaqa bi fa huwa kaffaratullah. A yafe, a yi sadaka da abin da ya faru, ma'ana a yafe shine ma'anar sadaka din. To shi kuma a masa faɗa, a hana shi irin wannan yawan bulala. In ya gagara kuma ya zama ba zai dainu ba, sai a raba shi da koyarwan, a nema masa wani abun daban, saboda kar a je a illata yaro, a masa raunin da ko ya girma ya rasa wata gaba, ko a naƙasa shi yana ƙarami. To shi ma yaron dole a duba ɓangaren shi, amma ko ba za ku koya yaron raina malami ba a lokaci guda, in dai ba a fitar masa da jini ba ne. Ya fitar masa da jini, to sai a gyara abin, a dai faɗa, a ja shi gefe, a masa wannan. Kuma iyayen yara a nemi su yafe da sauransu, tunda ba da gangan ya masa ba. To wannan shine abin da yake akwai, wallahu a'lam. Shin malami yana da haƙƙin biyayya kan yaro? Ƙwarai ko yana da shi, wajibi ne. Akwai asari da ake rawaita wajen al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, yana cewa man allamani harfan sirtu lahu abdan aw kama qala. Ma za ma'ana ko kalimatan ne wanda ya nan yana kaiwa matuƙa mubalaga ne wajen nuna haƙƙin malami akan ɗalibi, ba wai daga nan mutum ya zama ba shi yake faɗi girman ilimi shi Sayyidina Ali. To shi kuma dama wanda ya koya masa annabi ne, annabi kuma sallallahu alaihi wasallama, dukkan mu na inda za mu samu a ce mun zama bayinsa, a ce yadda kowane mai gida na da bayi da yake sayowa a kasuwa ko wani abu, ai ba wanda zai iya zama bawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar don kasancewan ka bawan wani mutum ba za ka zama bawan Allah ba. To ka zama bawan wani mutum can da ba ma bar da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine. Sai wanda yake cewa yana roƙo da Allah a yi faɗakarwa kan mutuncin malaman makaranta, musamman na islamiyya da na allo, yadda ake cin zarafinsu in sun yi hukunci wa yaro, iyaye su je su wulaƙanta shi, su sa a ɗaure shi, wani ma a sa a ci mutuncinsa wai dan ya zane yaro a makaranta, musamman da na islamiyya da na allo. Gaskiya wannan abubuwan suna faruwa. Labarbari muna samun irin wannan labarbarin, ba masu daɗi ba ne ko kaɗan. Kuma za ga a makarantar boko aka masa hukunci, iyayen ba sa zuwa su je su ce a ɗaure malamin bokon ko kuma a kama shi a ɗaure ko a wulaƙanta shi. An fi wannan ya fi faruwa a makarantar islamiyya da makarantar allo. Amma makarantar boko za ga uwa ta ɗau mayafi, mu je makarantar boko mu gani, musamman in na masu kuɗi ne ko makaranta babba ce ko wani abu. Don an hukunta yaro yana da wahala iyaye su je su tashi hankalin malaman firamare ko sakandare. Amma in allo ne, an raina makaranta, an raina malami. Wannan ya samo asali daga raina wani masifa da ya same mu. A baki muna kimanta makarantar Qur'ani, mu ce ai wa ya kai Qur'ani, subhanallah, wa ya kai ma, amma a aikace za ga su ake rainawa, ba a ɗauke su a bakin komai ba. Su ne ba a biyan kuɗin makarantar Laraba a kan lokaci, ba a biyan kuɗin makaranta, su ake wulaƙanta malaman na boko kuma ko bashi za a biya jiya. Wannan kuma sun san ko an kori yaro za a dawo da shi a ba da kuɗi. Wani ma sai ce an kori shi, oh ai ya samu na sallah. Abun tausayi ne. Ba a taɓa yi wa al'umma illa ba kamar da aka koya mata cewa wai ilimi ana yin sa don cin abinci. Wannan shine babba, wannan philosophy ɗin shine wato kuskure babba da muka yi, cewa shi ilimi ana koyarsa don a ci abinci. Da nasara ya zo mana da tunanin cewa ilimi amfaninsa cin abinci, meal ticket, to wannan nan muka samu matsala. Ko don a nemi kuɗi. Ilimi fa kuɗi ya kamata a kashe don a samu ilimi, ba ilimi ne zama hanyar samun kuɗi ba. Ilimi shine ƙarshen gaya na ɗan adam. In ka ce hanyar ci abinci, tumakin nan da ke ci na ƙoshi, awakin nan da ke yawo suna kiwo, shanun nan da raƙuma sun fi mu kenan, su ba su taɓa zuwa makaranta ba, amma ba su da matsala da abinci ba, kwata kwata ba su da matsala. Mu ke da matsala da abinci, su ba su san ma an ɗaga farashi ba. Har yanzu su canja da suke cin abinci ba. A ɗaga farashin man fetur, a cire tallafi, za ga tinkiya tana ta walka jami ko a jikinta, me ita kuma duk cikinsa ya ɗoyi ruwa ba an ɗaga an cire tallafi. Za ga akwai suna ta guje-gujen su, ba su ma san ma an yi zaɓe. Shi yasa ko rumfan zaɓe ba sa zuwa su jefa ƙuri'a ko su ji me ake ciki ko kuma an canja. Dan me? Saboda Allah bai ɗaura musu ba. So daga lokacin da ka ɗauka ilimi hanyar cin abinci ne, to in ba sa aka yi ba mutum zai iya zama ƙasa da dabba, don dabba shi ba sai ya yi karatu ba yake cin abinci. To wannan shi ya mai wulaƙanta karatu. Ko da ilimin ana idan a ci abinci, ana yi kuma na lahira. To na cin abincin na duniya ne. Tabbas zakatun boko na zamani na duniya ne, amfaninsa a duniya ne, mun yadda eh. Amma na addini ya fi ƙarfin a yi shi don cin abinci. Ana yin sa ne don wato lahira. So shi ya fi kamata a ba muhimmanci. Don Allah iyayen yara su kula, su mutunta Ƙur'ani, Allah ya mutunta su. Su mutunta malaman Ƙur'ani, Allah ya kimanta su ma. Su mutunta malaman Islamiyya su ma Allah ya mutunta su. In suka wulaƙanta su kuma to lalle su da Allah, Allah ya kiyaye. Wai wannan yana tambaya ke cewa tambayarsa da Allah shine a wannan Aqilu Ibrahim Dankama ya ce da Allah idan gurgu yayi tafiya ya kasarinsa shi zai kasance tunda ba shine liman ba. Ai ko ba gurgu ba ne ko mai kafan ne, in dai ba shine liman ba, kasarunsa dama hukuncin sallarsa hukunci ne guda huɗu. Na farko, ya bar 'yan gari su yi sallansu, ya nemi abokin ƙasar su yi nasu daban. Sallame. Kaga ba kare bin da muke. Na biyu, shi mai ƙasar ya ja sallah. Kaga in gurgu ne za a ce ba zai ja ba ko? Za mu zo kan nashi. Mai ƙasar in lafiya ne ya ja sallah, sai ya sallame raka biyu ma musu cika. Na uku, shi mamu ana ji? Na uku shine liman ɗin ya ja sallah ɗan gari. Idan ya ja sallah, to nan ne na gurgu zai samu. In an yi raka biyu sai ya zauna. Ya jira in liman ya sallame sallame tare. A da raka biyu shi zama zai taiwa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Har sai an idar sai ya ana gane wannan? An idar sai ya ta salati, in sun gama raka biyu su ragowa sai su sallame liman. Na huɗu wanda shi ya fi rauni, wanda Ibn Juzai ya kawo shi, ana ji ko? Shine idan mutum yana mamu ƙasar yake daga raka'a biyu in liman ya zo tashi, to liman ya sallame sai ya sallame shi sai ya gaba abin sai ya tashi. To wayannan su ne hukuncin kasu. To kaga shi wannan gurgu zai zama cikin wayanda zai bi sallar ne ya zauna a raka'a biyu, ai wannan ya a idar sannan su sallame ta da liman, ko kuma ra'ayi mafi rauni in ya kama in uzuri ya biyo sai ya sallame sallan shi, wato daga raka nawa, daga raka biyu kenan ko? Wannan dai wannan shine fi rauni a ciki, wallahu a'lam. Wannan tambayan ita ce na ɗazu cewa menene hukuncin matar da miji ya ce in ta fita ba ka ci aurenta, aurenta ya mutu. Iyaka sakin shi za a tambaya, saki nawa ne? In yake ɗaya ɗaya ne, lafazi ne da ke ihtimalin kowane hukunci, saki ɗaya ne in ba da shi ya ce ya fi ɗaya ba.
To wannan kenan, wallahu ta'ala alam. Mun zo ƙarshen tambayoyin kenan da muka samu.
Akan kalla. Mene hukuncin kashe tsaka da ake yi?
Tsaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe ta, kashe ta akwai lada. Saboda me? Saboda lokacin da aka a ƙasar Babila za a ƙona Annabi Ibrahim a wuta, duk namun, duk ƙwari da ka sani a duniya nan ba wanda bai je ta ƙoƙari ya nemo yadda za a kashe wutar nan ba. Tsaka ita kaɗai ce ta je ta yi ta hura wuta. To sai ta zama tsinanniya tun lokacin. Kuma yawunta nan da take tsintarwa akwai guba. Kana ji? To da aka kashe ta cuta aka kawar mutane. Shi yasa ce inna fi qatliha, a cikin kashe ta akwai lada.
Na'am.
Eh, wazan a cikin kashe tsakan ana samun lada. Inna fi qatliha ajran aw kama qala ma zamana. Ana ji ko? Yawa, ga wani ɗan uwa nan ya turo tambaya yake cewa, tambaya ta yadda ake ramuwar sallah idan mutum ya rasa raka'a uku a sallar isha'i, ya zai biya su? Muna godiya. To wannan mun sha amsawa, amma za mu sake amsawa, ta yi shi bai ji amsar da muka bayar ba. Akwai wajen biyan sallah akwai hanyoyi guda uku. Akwai albina, akwai alqada, akwai albina fil af'al wal qada'u fil aqwal. Albina shine ginawa. Mutum ya gina sallar, ya gina akan abin da ya tarar. Ana ji ko? Saboda doron hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa iza ataytum ila salati fa alaikum bis sakina fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. To itimam ɗin nan ginawa ne, wata ruwayan faqdu kurama. To ginawa ne ko ramawa? Idan ginawa ne sai ka ɗauki raka'o'in liman, ana ji, na ƙarshe da ka samu kai su ne naka da farko. Da haka idan ya yi raka'a ɗaya ya sallame, kai kuma uku ka rasa yadda ka ce sallan isha'i, to kaga kenan kai yanzu raka'arsa ta ƙarshe ita ce taka ta farko. Sai ka tashi kai ɗaya, sai ka zo dama an yi raka'a biyu ake zama. To kai yanzu ne kai biyu, ɗazu zaman da kai raka shi kai a matsayin sa na liman dole ka bi shi, kai alƙawarin bin sa a farkon sallah, iktida bil imam. Da haka yanzu ne kai zaman ka ya zo bayan kai raka'a ta biyu, sai kai tayya, sai ka tashi ka ci karatu a bayyane raka'a ta biyu, sai ka tashi ka cikito raka'a biyu karatu a ɓoye. Wannan shine bina'i, ginawa. Akwai qada'i, ramawa. Raka'a sa ta ƙarshe kai ma ita ce taka ta ƙarshe. Sai ka tashi a zaka yi tunda za ka rama, sai ka maimaita abin da baka samu wanda ya tare. Ka yi raka'a biyu da karatu da sura, ka zauna ka yi tayya, ka tashi ka yi raka'a ɗaya karatu a ɓoye. Wannan shine qaza. To wanda ya fi na mashhurul mazhabi, mazhabin Malikiya, shine albina fil af'al wal qada fil aqwal, shi muka fi. Wato raka'arsa ta ƙarshe ita ce taka ta farko. Sai ka tashi ka yi karatu a bayyane, ka zauna ka yi tahiyya. Dan yanzu kai raka'a biyu dole ka yi tahiyya. In ka sake tashi za ka ƙaro wata raka'ar bayan ka wacce take ita ce raka'a ka ta uku. To shi ma za ka masa karatu da Fatiha da sura a bayyane. Amma idan kai ruku kai sujada ba zama za ka ba, sake miƙewa za ka yi kai tsaye. Sai ka kawo raka'a ta ƙarshe ta uku, ta ukun da ka rasa, karatu a ɓoye, Fatiha kawai. To wannan shine kafi. Zan nanata shi na ƙarshen. Wato raka'a da uku da liman ta farko tashi ta ƙarshe, tunda raka'a uku ka rasa, ita ce raka'ar ka wacce take kai kuma taka ta farko. Da haka in ka tashi sai ka yi raka'a ɗaya karatu a bayyane ka zauna. Dan yanzu kai raka'a biyu kai, kuma da ban raka'a biyu dole a zauna yanzu kai. Da haka wancan zaman raka liman kai, ba zaman ka ba ne. In kai ta ya ka miƙe sai ka sake karatu da Fatiha da sura a bayyane. Dan za ka biya karatuttuka, kai ayyuka kuma na raka'o'i ka gina su yadda ka samu. To wannan shi kawo haka. Sai kai ruku ka sujada, in ka tashi sai ka ba ka zauna tsakani ba tunda ka zauna ɗazu. Sai ka tashi ka kawo raka'a ta huɗu ta ƙarshe, karatu a ɓoye, Fatiha kawai. Wallahu ta'ala alam. To wannan shine. Sai mai tambaya na gaba yana cewa, ya ce assalamu alaikum.
Sharaɗin wajibci na sallah baya wajaba a kansa, balantana limancin sallan juma'ar. Shine nake tambaya, duk da na ga manyan shehunanmu suna yi, to na san karatuna ne bai je wajen ba, shine yake neman ƙarin bayani akan haka. Gaskiya ne, a Malikiya wato ya ƙare mana.